Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Sannan ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san bai yi daidai ba. Wayannan mutanen mun yadda yan ɗariƙa ne, yan Tijjaniya, amma sun zo mun haɗa kai da su, mun yi maganin wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan kuma ku zo wai dan dai unsur akhaka zaliman aw mazluman, dan uwan mu yayi laifi, yayi ba daidai ba, yayi su'ul adab ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith ma'ahu. Yanzu tsakani da Allah in tambaye ku, idan yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taso gashi a gabanka, ka zo gaban manzon Allah ka ce masa, ai ko manzon Allah din ma ba ma neman taimakonka. A gaban manzon Allah zaka faɗi wannan? Sahabbai za su barka ka gaya manzon Allah wannan, duk da cewa baya wannan abin haƙƙin Allah ne, ka yi ladabi ga manzon Allah? Ta ya za mu zama to ba mu san abin da muke yi ba ne? Yara kawai su shiga Facebook marasa kunya, ba su karanci aƙidar ba, ba su san ma ina ta sa gaba ba, kawai dan an taɓa malamin su. Ka gaya manzon Allah wannan magana kuma ya tsaya a yi shiru ana lallaba ka. Bayan wayancan mutanen tare da su muka haɗa ƙarfi, muka haɗa ƙarfe, muka ci mutunci, muka danne wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan an yi magana kawai kuna ta surutu, ba ku za ku gaya mana aƙida ne? Me ma kuka sani aƙida ta ƙarya ma da kuke yi, wanda yawa yawan kuma ba ku yarda da Allah ɗin ba 100%. Saboda haka muna nan akan bakanmu. Malam Idris Dutsen Tanshi, abin da yake kai na cewa Allah ake neman taimako, shi ake neman taimako, ba a neman taimakon wani ko waye, mun yarda da wannan. Amma Malam Idris bai yi ladabi ba ga janabin manzon Allah, bai yi daidai ba, kuma muna nan akan bakanmu. Kuma ya daina. Idan bai daina ba, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gaya mishi, za mu ɗauki matakan da za mu bi. Don shi Malam Idris an sani, an san alaƙarsa da duk masu da'awa na sunna. Ai duk masu da'awa na sunna sun san irin alaƙarsa da shi. Amma kuma lokacin da muka yi ba daidai ba, kawai dan ta'assubanci sai ba za mu faɗa daidai ba. Aƙidarsa daidai ne, muna tare da shi, amma irin wannan lafazin da yake amfani da shi ba daidai ba ne. Domin wallahi idan ya ci gaba da rashin ladabi din, ayyukansa ne za su rushe gabaki da. Ku duba fa, sauti sauti ne aka ce in ka ɗaga a saman manzon Allah, aikinka zai lalace, zai rushe. Amma an zo an ɗauki inda ya daidai din ana ta yaba nan, kuma wanda ya taɓargaza ce babba fa, taɓargaza ce babba fa. Kai, ko takalmin manzon Allah ka zaga, ko rigar manzon Allah ka zaga, ka shiga cikin bala'i. Rigar manzon Allah ta fi rigarka, takalmin manzon Allah ya fi takalminka, hular manzon Allah ta fi hularka, mayafin manzon Allah ya fi ka, rigar manzon matar manzon Allah ta fi matarka, gidan manzon Allah ya fi gidanka, yawun manzon Allah ya fi yawunka, majinar manzon Allah ta fi majinarka, idan manzon Allah ya fi idanka, dokin manzon Allah ya fi ka, ya fi dokinka. Sannan mu ɗauki abun abun wasa. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji madaukin sarki ya sa a gane, Allah ya sa shi ma ya gane, su ma ƴan uwa da suke goyon bayan shi akan wannan, Allah ya sa su gane, don wallahi ba daidai suke yi ba. Ni cikin dare kai har Saudiya na kira wasu malamai, bari gaya muku, a nan gida Najeriya na kira wasu malamai, shin wannan abin da yayi yayi daidai? Wallahi azim, wallahi azim, ce musu kai bai daidai ba. Dewa daga cikin malamai suka ku fito ku faɗa mana, kawai dan kan a ce dan uwan ma'alu suna yayi ba daidai ba, muna taimakon wasu akan shi akan rashin gaskiya, dan kana tsoron kar a zage ka. To zagi yayi kaɗan, ai ta zagi na, ai ta zagin mu bai daidai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.